Akramakallah, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To yau malam zamu je kai tsaye ne dangane da bashin da al'umma suke bin mu na tambayan da Alhaji Habibu da SMB da suka yi takanas ta Kano suka zo Kaduna, inda suka ziyarce mu a Salinga TV, muka tattauna akan abubuwa da ya shafi halittu na Allah da makamantansu. In ba ka manta ba, a wancan shiri sun kai magana har ka ce akwai wani Annabi Daniel. Haka ne, malam? To har abin ya ba mutane mamaki, suka ce Annabi Daniel kuma, ka ce eh, kuma sunan nashi kenan Annabi Daniel. To muka ce za mu yi bayani. To amma kamar yadda muka yi mutane alkawari, za mu sami waɗannan mutane kai tsaye inda za su lalube mu ko kuma mu lalubo su mu ji su maimaita wannan tambaya da suka yi dangane da shi wannan ainihin bayani na Annabi Daniel domin mu ji daga gare su. Assalamu alaikum rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Malam SMB, muna tare da kai daga jihar Kano ko kana Lagos ne?
Ina jihar Kano, Salisu Umar Salinga.
To alhamdulillah, yanzu haka muna tare da shi Malam Yusha Albani.
Haka.
Dangane da maganan Annabi Daniel ne, ban sani ba ko za ku ƙara maimaita tambayan saboda masu kallo su ji.
Eh, gaskiya ne. To a malam, barka da warhaka, sai ma fatan alheri.
Barkanka ne.
To a gurguje, Alai Salisu Umar Salinga, ta san kusan magana ce mai tsawo, illa iyaka sai dai a takaita. Sai dai a takaita. A misali, a mu a irin bincike irin namu, gaskiya ne ya tabbata hakan, akwai Annabi Daniel. Kuma ma ko da ma ba a yi bincike ba, idan ka duba cikin Suratul Nisa aya ta 164, ai Allah ya yi magana a kan annabawan da yake wanda aka yi magana a kansu da kuma wanda ba yi magana a kansu. Kenan yana alanta mana cewar wa'inda Qur'ani ya yi bayani a kansu su 25 nan ba iya su kaɗai ba ne annabawa. To kaga a aya ta tabbatar da cewar yes, yana iya faruwa, a duk da cewar babu yadda aka ambato Annabi Daniel a Qur'ani. To karin hasken da malam zai yi a shine, a lokaci mai tsawo akwai ta baba gaskiya har ma ɓangaren Kiristoci wanda yake suna da'awar hakan, wasu kuma sun yarda da hakan. Misali, akwai wato wani ɗan jarida ne kuma masani ne mai bincike, wato ana mishi lakabi da Henry B. Smith. Yana gabatar da wani program da ake mishi lakabi da Turanci Digging for Truth. Da ya taɓa hira da wani wato darakta ne a Associate for Bible Channel, for Bible Research, wato wanda ya hira da shi sunan shi Scott Lancer. Shi Scott Lancer yana mishi tambayoyi ne akan wato Prophet Daniel the prophecy ne ko kuma pretender ne. Kaga su kansu akwai ta baba matuƙa gaya a kai. Sannan mu ɓangaren mu na musulmai, mu mun yarda da hakan, musamman wayanda suke bibiyar Qur'ani, suke karanta Qur'ani da kuma bibiyar tarihi da jin wa'azozi, ba ma inkari, tunda Allah ya faɗa a cikin, kamar yadda na faɗa cikin Suratul Nisa aya ta 164. Kaga kenan ba ma inkarin cewar idan an ce akwai Annabi Daniel, to ba za mu yi inkari ba, zai tabbata haka.
To SMB, za a takaita saboda yanayin lokacin.
Yawa, abin da nake so malam ya buɗe, kamar yadda na faɗa, akwai argument gaskiya, ko da a littattafai na Bible, in ka duba abin da yake New International Version daban, abin da yake King James Version daban, abin da yake English Standard Version daban. To a ƙarin hasken dai shine domin al'umma su gamsu kada su shiga rudani. Lallai akwai buƙatar malam ya buɗe bayani, gaskiya ne kamar yadda na faɗa, a mutane mu kamar musulmi mun yadda akwai shi, ba don kuma ba saboda ga wancan batu da Allah ya a cikin Suratul Nisa aya
To SMB, za mu dakata nan saboda akwai wani ina jin shi ma daga nan jihar Kano ne, Alhaji Habibu, shi ma yana kan layi.
To babu laifi.
Yawa.
Muna godiya, muna godiya, za mu so mu ji ƙarin bayani a cikin YouTube channel.
To madalla. Akramakallahu, bari mu tuntuɓi shi Alhaji Habibu shi ma mu ji, saboda sai mu haɗa gaba ɗaya kawai sai a yi bayanin gaba ɗaya, tunda daidai a tambayan da guda ɗaya ce akan shi Annabi Daniel ɗin da aka ambata, kamar da shi SMB ya yi bayani Ɓangaren Kiristoci su suka fi shahara da shi, amma wani musulmin ka ce mishi Annabi Daniel zai ce, "Kai, Annabi Daniel kuma? Ina aka samu Annabi Daniel a ɓangaren musulmi?" To Alhaji Habibu, wa alaikum salam, muna tare da kai.
Eh, muna tare.
To yanzu haka SNB ya sauka daga kan waya, yanzu muna tare da kai, kai ma mu ji wani ƙarin bayani za ka yi kafin malam ya ainihin rufe abin gaba ɗaya dangane da magana Annabi Daniel.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Muna gode wa Allah da ya sake nuna mana wannan rana da za mu dora a kan program ɗinmu da muka soma. A dama mun bar magana akan cewa idan mun samu dama shi malam zai mana bayani akan shi Annabi Daniel. Saboda abin da yake ba mu mamaki, mun duba duk hadisai da Alkur'ani ba mu ga wannan suna da suna Daniel ba. Amma shi malam ya ce akwai guraren da izo. To shi ne muke so mu karu da mu da ragowar al'umma mu ji daga bakin malam a ina aka yi shi, kuma shi wannan annabi bani Isra'ila ne ko ba bani Isra'ila ba ne, tunda mun san cewa annaba bani Isra'ila sun fi yawa. To shi ne muke neman ƙarin bayani ga shi malam. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara masa fahimta, Allah ya ƙara masa basira.
To Alhaji Habibu daga Kano, mun gode ƙwarai da gaske. Akramakallahu, kaji wayannan mutane daga Kano suka bugo waya, kuma za mu so mu ji abu nan. Domin shi SNB ya yadda cewa za a iya samun Annabi Daniel din da makamantan sun da akwai annaba da aka ambata. Amma shi Habibu ya ce ya sun bincika a hadisai da Qur'ani ba su ga kalman Annabi Daniel ba. Bismillah.
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ai ilimi abu ne mai yawa. Wai mutane na ce kogi, a ba kogi zaka ce ba, ba kuma ma teku ba. Ba a ma comparing ilimi da teku. Wato abin da yake faruwa shine a ƙur'ani ya riga ya yi maganan cewar can baya, ina jin mun yi wannan shiri, wa rusulan qad qasasna alayka, akwai manzanni da muka baka labari, wa rusulan lam naqsus alayka, wasu kuma bamu baka labarin su. Kuma can baya mun yi magana hadisin Abu Zar da ya ce nawa ne yawan annabawa ya manzo Allah. Mun yi bayani can baya a shirye-shiryen da suka gabata, ina jin ba a ma daɗe sosai ba. Yawan annabawan Allah wato suna da yawa, don ya ce annabawa 110,000 da 24,000. A wani hadisi ma mun ce an ƙara akan haka. Manzanni sun kai 313, a wani hadisi da 15, aka ce ma dai jamman gafir. Kai, suna da yawa ƙwarai ainu. To kaga wancan ƙarƙashin ayan sai a duba cewar wasu an gaya ma annabi, wasu ba a gaya masu. Kuma duk wanda ka ji an ce mai manzo, to mun ce akwai bambanci tsakanin annabi da manzo. Manzo, annabi shine wanda za a bashi doka ya tsaya kan shi shi kadai. Shi annabi kenan. Shi ko manzo, in an ce a manzo, to kowane annabi, kowane manzo annabi ne, amma kowane annabi ne manzo ba. Saboda haka duk annabin da aka ce ya takaita abu akan shi, shi annabi ne, amma ba a turan shi shi je manzanci ba. Amma idan aka ce ka je ka karantar da mutane, to ya zama annabi kuma manzo. To saboda haka annabawan suna da yawa kenan, ba wanda ya san adadin su sai Allah. Ba saboda ba su ne muke so mu yi magana ba, amma dai an ɗan ba da ɗan haske ne a kai. Saboda haka kenan annabawan Allah ba wanda ya san adadin su sai Allah. Kuma mun yi magana annabawan nan a Gabas ta Tsakiya aka yi su, especially Iraki, Kaldum, wato a nan ne mafi yawanci annabawan da suka fito. Ko Annabi Ibrahim ma ai kaga kakan annabawan duka a nan ne. To abin da yake faruwa shi dai Annabi Daniel, kamar yadda zan sake faɗa, da yawa musulmai suna shakka waɗansu, ya za a ce Annabi Daniel? Ai Daniel muna jin ai abun nan a Bible ne, ko kuma harka ne na Christianity. A'a, ai mun yi maganan cewar can baya Allah ya ce mun yi maka wasiya annabi, abinda muka yi ma Annabi Nuhu wasiya shi muka yi ma Annabi Ibrahim, shi muka yi ma Annabi Musa, shi muka yi ma Annabi Isa. Menene wasiyan? An aqimu dina wala tatafarraqu fi.
Ku tsaye da addini, kar ku rarraba. Mun riga mun yi, ba sai an yi ta karanta ayoyin ba can baya. To shi a nan ɗungurungun sai aka modeling, in kai modeling gaba ɗaya, Duka gaba ɗaya annabawan Allah musulmai ne.
ka haɗe su.
Kuma a wancan shiri haka muka ce.
Haka.
Saboda haka wasu za su ɗauka to Old Testament da New Testament, mun yi maganan cewar maganan wai Old Testament da New Testament, Bulus a 500 abin da 5 5 300 years ago, Lokacin da Annabi Isa ya rasu, Bulus ya zo ya amending ai.
Shekara 300 da suka gabata.
Shine ya haɗa Old Testament and New Testament, sai ya ba su suna Bible.
Ya ɗan cancanza
Bible ba suna ne ba, it's not English language.
Wato Bulus dai shi ya ba da sunan kenan.
Wato yare ne na Latin, wani abu wanda ya tara a umarni da yin alheri da tausayi. Shi ne mana meaning na Bible din. Shi ya tara, shi ne ya tara su gaba ɗaya, sai ya yi amending wannan tsohon alkawali, wannan sabon alkawali.
Wato Bible ba ma kalmar Turanci ba ne.
Kalma ne na Greeks. Kalman Greeks ne. Girkawa. To kalman su ne. So ba kalma ne na Latin ba. Ka san English language ya ce it's from Latin language.
Eh, Latin abin nan,
Yawwa, to wannan shi amfani da shi. To saboda haka Annabi Musa musulunci, musulmi ne. Kuma wannan Attaura da aka saukar mai musulunci ne. Kuma Annabi Isa ba a bashi littafi standard daban ba, summarizing ne aka yi na Attaura. Shine aka tattara, aka rage wani abu, Allah ya rage wani mai tsanani, abu mai tsanani, ya dan kawo musu wasu abubuwa, aka hada aka ba wa Annabi Isa. Amma asalin Injila daga Attaura take. Su ne littattafai wanda aka saukar, manyan littattafai da Attaura da Ƙur'ani, saboda ita Injila daga cikin Attaura aka ciro ta. To saboda haka duka gaba ɗayan faɗan cikin gida ne, duka 'ya'yan uwa da 'yan ƙani ne. Zan maka misali. So saboda haka duka abin da Annabi Musa ya yi amfani da shi, Annabi Nuhu, Annabi Adamu, Annabi Nuhu, kana ji ana cewa farawa a Bible, ai magangana Annabi Adamu lokacin da yake raye. To da abin da Annabi Adamu ya yi da labarin manzanni, da abin da Annabi Nuhu ya yi, da Annabi Ibrahima, Annabi Musa, Annabi Isa, su ne populars wanda da Annabi Muhammadu ake ce musu ulul azam, manya-manya majors cikin manzanni. To saboda haka duka gaba ɗaya musulunci ne.
To Daniel fa?
Tun da musulunci ne, to ai Daniel kenan musulmi ne. Tun da musulunci ne, duka abin da suka su, Daniel musulmi ne.
Abinda Alhaji Abu ya ce har yanzu ba su ga inda aka ambaci Daniel karara ba ne.
Ai wa minhum man qasasna ilayk wa minhum man lam naqasus. Ai yana ciki ne. Ai Qur'ani yana da mu'jiza, yana zuwa abu ne da aya a dunkule. Kai in kana da ƙwaƙwalwa sai ka zanna kai picking din, ka buɗe kwakwalwanka ka gano, eh lallai fa. To ai to akwai ashe Annabi a Daniel, ba wani mamaki tun da Qur'ani ya ce an faɗi wasu ba a faɗi wasu ba. To sai mu dawo kan history. Shi dai Annabi Daniel an haife shi ne a Khaldun, Iraki. Iraki nan da kake jin labari. Ina ganin za mu zo ba, yana iya yiwuwa za mu nuna bidiyon ma, hatta inda aka haife shi da tsohon garin da sabon duk za a gani, wanda CNN suka ɗauka mana. To za a nuna yadda aka yi, nan ne aka haife shi. To shi Annabi Daniel, menene ya sa musulmai suka damu da shi? Akwai wani sarki a Paris, ana ce Buktasar. Ka san Farisa da ita ce da Rum su ne manyan ƙasashen duniya, wato that is Iran kenan a yanzu.
Kamar yadda ake ji da America da China a yanzu.
Da Rasha.
Da Rasha kai, sorry.
Da suka yi wannan yaƙin cacan baka. To haka a lokacin da wancan lokaci haka Farisa da Rum suke. To in ka ce an Farisa, to Iran ta yanzu kenan. To sun yi daula mai ƙarfi fiye da yadda kake tsammani, sama da 3000 suna mulki a duniya.
Shekaru.
Shekaru su Iran. To akwai wani sarki da ake cewa Buktasar, shine ya zo ya yaƙi su Bani Isra'ila har ya ƙona Baitul Muqaddas. To shi wannan sarkin an ce ya kama Daniel, masu ilimin taurari sun ba shi labari cewa za fa a haifi wani yaro wanda zai zama sanadin rugujen mulkinka.
Kamar yadda ya faru da Fir'auna. Shine ce to duk wanda aka haifa ko zai kashe shi.
To ashe ba Fir'auna ya fara ba.
Yawwa, to shine da aka haifi shi Annabi Daniel, sai mutane suka ɗauke ya, aka je aka ce an jefa shi a cikin wani wato rami, rijiya, akwai zakuna guda biyu a ciki. Wata ƙaule an ce da umarnin shi wannan sarkin to don ya halaka, amma dai an ce zakunan dai su dai suna ta lasin jikin shi ne, ba su iya masa wani abu ba. To har Allah ya zo ya tsiratar da shi. To maganan na da yawa, muna so mu kawo abubuwan da suka inganta ne. Akwai wasu abubuwa da ba su inganta ba, ka san akan ƙara abubuwa haka. To ba sai mun yi wannan maganan ɗin ba. To Allah da ya zo fito da Annabi Daniel, to abin da zai baka mamaki, lokacin da Annabi ya bar duniya, sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ya bari, da Umar ibn Khattab ya zama khalifa, sai a zamanin Umar sai ya tura sahabbai investigation according to war.
Muhammad sallallahu alaihi
Sai suka je suka ci wani gari ana ce mai Tustar a cikin ƙasan Iraki ne. Da suka ci wannan garin da yaƙi, sai suka je sai suka iske wani ɗaki. Ɗakin nan ga wani gado da wani mutum a kwance, gawa ne, an rufe shi da mayafi. A wurin kanshi akwai wata takarda a rubutu, an yi wani rubutu tunda ba Larabci ba ne. Sannan a gefe guda akwai wani abu kamar tandun mai, sannan akwai zoben shi, sannan akwai dirhami dubu kusan 10. Sai suka buga ma, suka aika ma wa shi sai na Umar wasiƙa, tunda shine khalifa lokacin, ga abin da muka samu. Sai Umar ya ce musu, "Me kuka yi da mutumin?" Sai suka ce, "Mutumin mun tona rami kabari guda 13 da rana, amma da daddare sai muka je muka binne shi a ɗaya daga ciki, duk muka bubbune kabarurrukan, amma mutane ba za su sani a cikin 13 na wane ne aka binne shi ba." Ceca, to menene yasa kuke yi haka? Amma kun kyauta da kuka yi haka dan kar a bauta mai, amma me yasa kuka yi haka? Suka ce, "Mun samu labari." Me kiman mutumin har haka yake faruwa? Suka ce, "Mun samu labarin gurin mutanen garin, shi fa wannan Annabi Daniel din, idan aka yi ruwan fari aka rasa ruwa, idan aka ɗauki gadon shi aka fitar da shi, aka ce Allah ki taimaka, an yi tawassuli da wannan gado, nan take za a ɓarke da ruwa. Sannan wannan dirhami kusan 10,000 da ya bari, idan mutum ya zo ya ranta, ya je ya yi harkan business, in ya dawo da abin da ya ranta shi kenan, in bai dawo da shi ba sai mutum ya karu da rashin lafiya." Sai ya ce, "To menene kuke tunanin fata ga wannan mutumin? Kuna jin kamar ya ce wannan mutumin wane ne?" Sai suka ce, "Mutanen garin sun ce mana sunan shi Daniel, Annabi Daniel." Sai ca me ya jirkita a jikin shi? Kafin nan suka ce musu, "Kuna jin shekaran shi nawa da mutuwa?" Suka ce ga kiyastawa dai wasu sun ce mana zai kai shekara 300. Wasu suka ce a'a, shekara 100, ai tsakanin Annabi Muhammadu da Annabi Isa shekara 400 ne. Wasu suka ce 600 ne, wasu suka ce 620 ne. Wasu suka ce a'a, a wani ruwa aka ce da mutuwan shi Annabi Daniel zuwa lokacin da sahabbai suka same shi shekara 800. Sai aka ce to wannan magana na shekara 800 an bi history, ita ta fi daidai, ta matching da lokacin da shi Daniel ɗin ya rasu.
Wato Daniel kamar ya zo zamanin Annabi Isa kenan?
A kafin Annabi Isa ya Eh.
Kafin Annabi Isa.
To sai ya tambaye su cewar, suka ce to lalle wannan tabbas zai iya zama shi annabi ne, ko kuma shi Daniel nan yana daga cikin annabawan da suka daɗe, tsofin annabawa a duniya. Sai ya ce, menene ya canja a cikin wa'annan shekaru na gawan shi, gangan jikin shi? Sai suka ce babu abin da ya canja, sai dai waɗansu ƙwayukan gashi A bayan ƙeyansa su ne kawai suka cire, amma yanda kamar yanzu yake haka yake, ba abin da ya lalace a jikin shi. Shine sai Umar ya ce lallai kan dama Annabi ya gaya musu. Shine muke wani magana da muka yi da su Alhaji Habibu a wani program da suka zo da shi Sama'ila Mabu Kaduna, nake ce musu Annabi ya yi enlighten din shi. To enlighten din shine su Umar suka ya ce lallai kan a wannan tabbas Annabi ne. Saboda me? Saboda Annabi ya ce mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, Annabi Muhammad ya gaya mana cewar innal ajsadul anbiya la tabali hal arad, jikkunan annaba ƙasa ba ta lalata shi, wala ta akulu ba, naman daji bai iya cin jikin annabawa. Saboda haka lalle ya tabbata wannan annabi ne. To wannan shine dalilin da ya sa aka samu tabbaci cewar Annabi Daniel annabi ne. Sannan kuma ma wannan tandun man, ku ɗan kawo mana wani abu daga cikin, ji Umar, sauran ku kuma mutanen da kuke gurin ku sahabbai ku shafa, ku yi amfani da shi, ku shashafa a jikinku, ku yi amfani da shi wajen amfani da mai kamar shafa mai.
Na Umar kenan.
Yawwa. Sannan a wannan dukiyan da ya bari kuma kusan dirhami 10,000, a wani ruwaya aka ce ya ce a ku raba. A wata ruwaya da aka fi rinjayarwa ya ce ita wannan dukiya a maida ta a baitul mali. Sannan ya ce zoben kuma Abu Musa al-Ash'ari shi ne kwamanda na wannan jihadin a wannan da suka tafi, wanda suka ci wannan yaƙi din. Ba yaƙi ne suka yi sari in sake ba, wato sun zo ne dai sun ci ƙasa. To shi ne kwamanda, shi ya aika wasiƙa ga halin da ake ciki. To shi ne shi sai na Umar ya ce to wannan zoben shi ya bashi, ya ɗauki wannan zoben.
Ganiman shi ke.
Ganima. To wannan zoben ma an ce wani jikan shi aka gani a hannun shi, ake tambayan shi, ai zoben Daniel ne da ya mutu, wanda aka yi lokaci kaza, aka yi bayani kaza ɗin nan. To menene a jikin a tambarin da ke jikin kan zobe ɗin, fuskan zobe ɗin, an ga hoton zakuna guda biyu da hoton shi Daniel ɗin. Shi Daniel ɗin shi ya kera zoben, ya yi wannan hoton, ya sa hoton shi, ya sa hoton wayannan zakuna. Wai mutanen garin suka ce ya yi ne saboda ya rinka tunanin ni'iman da Allah ya yi masa, saboda an jefa shi a cikin rami don ya halaka, saboda wancan sarki ya yi niyan Muktasar ya yi niyan halakar da shi.
To a karan makalla, saboda yanayin lokaci, kamar shi Alhaji Habibu da ya ce sun yi bincike ba su gano gashi, to kai gashi har ka fito da ainihin bayani daga Sayyidina Umar. Idan ko wani mai kallo yana da sha'awar ya gano inda ka samu wannan bayani, a ina zai samu shi ma?
Suna iya neman Fathul Majid. Ko su nemi Qisasul Anbiya, ko kuma su nemi Bidayat wa Nihaya na Ibn Kathir, amma volumes ne, zai kai wajen 10 volumes. Suna iya neman wannan.
Specifically a wani volume din za a iya nema ko kawai?
Ai to su daidai su nema, ai assignment ne.
To shi ke.
Yawa, su je dai su nema. To saboda haka akwai kaman Shekul Islam Ibn Taimiyya, duk duniya gaba ɗaya inda ana maganan sunna ne, to ba wanda ya sha gaban shi. Idan ka ce Ahmadu na Hambali, za ka iya ɗaukan shi matsayin shugaban ƙasa a sunna. Idan ka ce Ibn Taimiyya, za ka iya ɗaukan shi prime minister a sunna. Ka san ko irin wannan tsari kusan prime minister shine yake hudda da jama'a. To saboda haka Ibn Taymiyya ya tabbatar da shi Annabi Daniel. Akwai Ibn Qayyim, almajirin Ibn Qayyim Taymiyya. Akwai Ibn Kathir wanda ya zo da ruwayan, shi ma almajirin Ibn Taymiyya ne. Duka sun tabbatu. Kuma akwai wani abun mamaki, abin sha'awa. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shi wato yana cin tsarin sufaye. Kasan sufaye su suka yi mulkin daular musulunci a Turkiya wajen kusan shekara 100, sama da shekara 600. To wata rana, kasan a tsarin Najeriya, Maghrib ma, yammaci ma gaba ɗaya na Afirka, wato idan mace ta aka yi mata saki uku a kalma ɗaya, alkali a kotu yana tabbatar da cewar saki uku ne. To amma abin da aka samu zamanin Annabi, saki uku kalma ɗaya ɗaya ake ɗauka, har zamanin Abubakar, har zamanin Umar. Umar ya kafa digiri. Dalili, Mutane na yawan sakan matan su. Umar ya kafa digiri, ya ce duk wanda ya saki matan saki uku a kalma ɗaya, daga yau na tabbatar ta saku saki uku. To sai mutane suka daina yawan saki, sai Umar ya janye wannan doka da ya kafa. To Sheikh Dahiru Bauchi a tafsirin shi yake cewa idan har an yi hukunci, an ga cewa hukuncin da ake musamman especially na Najeriya ana wannan irin wani hukunci, idan aka tabbatar da cewar wani mutum ya saki matan shi saki uku a kalma ɗaya, kuma akwai ƙauna mai ƙarfi tsakaninsu, idan ba a maida ba in aka ƙyale su za su koma suna zina. Sai shi Sheikh Ɗahiru Bauchi ya ce a koma a ɗauki maganar Ibn Taimiyya da ya ce ai zamanin Annabi saki uku kalma ɗaya, ka faɗi maka ce ka saki matan ka saki uku a kalma ɗaya, ai ɗaya ake ɗauka. A je a ɗauki maganar Ibn Taimiyya dan wancan mutum ya tsira, auren su ya koma, don kasu suna zina. Kuma a duk tatin da muka yi wannan program na maganan annabawa, duka annabawan Allah musulmai ne. Wallahi mun dawo, na koma gida, Malam Shek Abubakar Mahmud Gumi yana tafsiri a rediyo, sai ya kawo wannan maganan gaba ɗaya, ce dukkan annabawan Bani Isra'ila duk musulmai ne. Ya ce to kaga tarihi yana maimaita kanshi. To wayannan su ne a taƙaice dai abubuwan da a taƙaice za mu dan muka dan ba da haske akan abin da ya shafi shi Annabi Daniel.
To malam, mun gode. Saboda yin lokaci za mu dakata a nan. Muna godiya ga masu subscribe ɗin channel ɗin Salinga TV, da masu sharing, da masu liking, da masu comment. Mun gode ƙwarai da gaske. A madadin ɗan ja da ya hararo shi ma studio domin ya saurari wannan, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi.